Littafin Magana Jari Ce, littafi na ɗaya. A wani gari a ƙasashen gabas an yi wani babban sarki wanda ake kira Abdulrahman ɗan Alhaji. Rabonka da samu ko labarin mai arziki irinsa tun ɗan Ƙaruna, mutum ko gidansa ya shiga ya ga yadda aka ƙawata shi, ya ga kuma irin kayayyakin da ke ciki, sai ya riƙe baki kawai, don abin ya fi gaban mamaki. Zaurukan gidan nan kuwa kai, in ma mutum ya ce zai tsaya ya bayyana arzikin Sarki Abdulrahman ga waɗanda ba su san abin da ake kira duniya ba, sai su yi tsammani shara ta yake yi kawai. Amma duk da yawan arzikin sarkin nan, sai ya zama na banza, don ba shi da 'ya'ya, ba shi da ƙane, ba shi da wa. 'Ya ɗaya kaɗai gare shi, an koyi mata aure. Saboda haka sarkin nan ya zama ba wani wanda zai gani ransa ya yi fari cikin fadan nan tasa duka. Ya ga in ya mutu duk dukiyan nan sai a raba a ba matarsa da 'yarsa kaɗai, abin da ya rage a sa a baitulmali. Kuma sarautarsa sai wanda Allah ya ba ya ci. In ya tuna da wannan duk sai ni'imomin duniyan nan da Allah ya ba shi su yi masa baƙi ƙirin. Ana nan ran nan sai 'yar nan tasa ta haifi ɗa namiji, aka yi shagali aka sa wa yaron Mahamudu. To amma ko da yake sarki ya yi murna ƙwarai da ya samu jika, duk da haka murnarsa ragaggiya ce, domin ɗan mace baya gadon sarauta, balle har a ce ya yi sarauta. Yana nan cikin wannan baƙin ciki sai ran nan wani shaihun malami ya zo ya ce masa, "Na yi mafarki jiya, an gaya mini da za ka tara malamai 40 su yi ta yi maka addu'a har kwana 40, in Allah ya so za ka haihu." Sarki ya yi murna da wannan mafarki, ya ɗauko kuɗi da riguna zai ba malamin nan. Malamin ya ce shi ba kuɗi suka kawo shi ba, ya zo ne ya isar da umarni, ya yi sallama ya tafi. Ranar ba ta sake juyowa ba sai da sarki ya sa aka tara masa manyan malamai guda 40 na ƙasarsa. Ya gaya musu abin da yake so, suka ce to Allah ya karɓi roƙonmu. Mutane suka ce amin. Suka yi shiri suka shiga masallaci suka duƙa. Ubangiji ya nufe su da katari ya karɓi roƙonsu. Kwanan nan 40 ba su cika ba sai da matar sarki ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji wanda kyawunsa ba shi da iyaka. Shagalin da aka yi cikin ƙasar nan da farin cikin sarki bisa ga wannan al'amari, ku da kanku kun san ba shi yiwuwa a bayyana shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Aka dai raɗa wa yaron nan suna Musa, wato tsakaninsu da jikan sarki abin bai koyi shekara ba. Sarki kuwa ya ɗauki ransa ya ƙallafa bisa kan yaron nan. A ma tsaya a kwatanta sanda sarki ke wa ɗan nan nasa, abin ya zama ƙauyanci kenan. Kwanci tashi bayan shekara 2 aka yaye yaron. Sarki kuma ya aika aka kawo jikan nan nasa Mahmudu, aka yaye su gaba ɗaya don su riƙa wasa tare. Suka tashi sai ka ce tagwaye, ba abin da ke raba su. Da duk abin nan burin waziri, tun da sarkin nan ba shi da ɗa namiji, in ya mutu shi ya ci sarautar. Yana Allah Allah sarki ya mutu bai haihu ba, sai Allah ya ƙaddara haihuwar wannan yaro. Tun ran da waziri ya ji buɗar haihuwar Musa, zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Daga ran nan ya zama ko mai suna Musa baya so ya gani. Ya shiga ƙulle-ƙulle kullum na yadda zai yi ya kashe Musa, ko kuwa ya sa ya bi uwa duniya, abin ya gagara. Har yara suka yi kamar shekara 15, ko ina sarkin nan za shi da su yake zuwa. Ana nan ran nan ina ya Allah babu ya Allah, sai waziri ya samu wata dabara. Ya ce a ransa, alhamdulillahi, ko da yake ba yadda za a yi in sami Musa wani wuri shi kaɗai ba tare da sarki ba, balle in san abin da zan yi masa. Ai idan na yi ƙoƙari na raba Musa da Mahmudu, komai ya yi kyau. Domin yadda suka shaƙu haka, lalle in aka raba su hankalin Musa zai tashi. Wannan hanya zan san yadda zan yi In sa shi ya sulale da dare ya bi ɗan uwansa. Sai ya yi dariya ya buga ƙafa a ƙasa. Kashegari ko da ya tafi wajen fadanci aka fara 'yan taɗe-taɗen duniya, sai ya takalo maganar yaƙi ya ce, mu dai mun saki jiki da duniya yanzu, ba mu shirin komai. Sarki ya ce, me ya kawo wannan magana Waziri? Muna cikin sulhu haka, me ruwanmu da wani shirin mayaƙa? Waziri ya ce, ai ka san ba a san abin da sauran ƙasashe ke ciki ba. Gwamma ko mu zauna da shiri don ba a fafa gora ranar tafiya. Sarki ya ce, wane shiri ya wanda muke da shi yanzu? Ga sarkin yaƙi, ga barde, ga madawaki, cikinsu kowanne ya yi kukan kura sai a ba shi hanya. Waziri ya ce, waɗannan ai duk sun tsufa. Ga sarkin yaƙi yanzu aƙalla ya ba 70 baya. Wanda yake haka tun da Allah ya nufe shi da samun magaji ya kamata ya huta. Dabara ta sai Mahamudu ya koma gidansu ubansa ya riƙa koya masa al'amuran yaƙi. Musa da ke nan sai ya tsolma baki ya ce, in dai don a ɗauke Mahamudu ne a bar ni ni kaɗai ni ban yarda ba, sai dai mu je a koya mana tare. Waziri ya kau da kai ya yi ƙuta ya ce, ina ruwanka da koyon yaƙi kai da za ka sa a je a yi maka? Musa ya ce, ni dai ban yarda mu rabu ba. Sarki ya ce, tun da Musa bai yarda ba, dabararka ba ta yi ba kenan Waziri. Waziri ya ɓata fuska zai fara wata magana sai ga wani ya zo ya faɗi a gaban sarki ya ce, ga wazirin sarkin Sinari ya zo da waɗansu manyan garinsu ya ce a yi masa iso. Sarki ya ce ya shigo. Da ya shigo ya yi gaisuwa ya miƙa masa takarda. Magatakarda ya karɓa ya buɗa sai ya ga an rubuta. Takarda ta fito daga sarkin muminai, sarkin Sinari Abdulazizi ɗan Shehu Muhtar, zuwa ga masoyinsa amininsa Sarki Abdulrahman. Gaisuwa mai yawa da so da yarda da aminci. Amma bayan haka ina so in ƙarfafa zumuntanmu da ke tsakaninmu. Saboda haka na ba da ɗana Musa ga ‘yarka Sinaratu. In sun ƙara girma a yi biki. Sai mu shirya a gama su tun muna da rai. Haza wa salamu. Da sarki ya ji abin da takardar nan ke ciki sai ya tashi da faɗa. Ya fizge takarda daga hannun magatakarda ya kyakketa ta. Ya tashi ya kama gemun wazirin Sinari ya jefar da shi gefe guda. Sarakunansa suka shiga tsakani suna hucewa mai duniya. Rashin hankali ne na yara. Sarki ya ce, ko Musa ya lalace ya auri Sinaratu? Me aka yi sarkin Sinari balle ‘yarsa Sinaratu? Ya duba mutanensa ya ce, ku yi ta dukansu sai sun bar ƙasata. Wazirin Sinari ya ruga ya haye dokinsa, mutanensa suka dafi bayansa. ‘Yan birni suka bi su eho eho. Fada duk ta ruɗe. Fadawa suka yi ta duban juna. Liman ya ce, Allah ya baka nasara. Abin nan da aka yi lafiya dai? Sarki ya ce, me ya firgita ka? Dan dai mai garin Sinari ko cewa na yi a mare shi ya yi magana? Barde ya ce, ai sarkin Sinari yanzu ganin kansa yake daidai da kowa. Ban yi tsammanin abin nan da aka yi masa zai ƙyale ba. Sarki ya ce, kai ma ka karaya ne kamar liman? Waziri ya ce, ba karaya ba ce, ai gaskiya ce abin da nake faɗi. Yanzu nan kam ba mu da shirin komai. Mutane suka ce, gaskiyarka Waziri, ga sarkin yaƙi yau kwanansa kamar 20 kenan sai a kwantar sai a tayar, ba shi ko da magaji. Sarki ya ƙara fusata ya ce, ba shi da magaji, wato kun shiga maganar tsohon banzan nan. In dai maganar Mahmudu kuke wa mita na ɗauki alƙawari, ko bai iya komai ba duk yaƙin da ya fara tashi nan gaba shi zai zama jagaba. Aka gama fadanci aka watse suka tafi suna zunɗan Waziri. Waziri ya koma gida da fushi ya kama shawarwarin abin da zai yi wa sarki ya huce haushinsa. Daren nan ya kasa barci ya ƙulla wannan ya kwance har asuba. Da gari ya waye sai ya rubuta takarda zuwa wajen sarkin Sinari. Ya ce, kada wani abu ya baka tsoro da sarki Abdulrahman.
Ne ba inuwa, muddin ka ɗauki alƙawari za ka naɗa ni sarkin garin nan, ni ko na san yadda zan yi in taimake ka ka ci ƙasar. Domin duk mutanen ƙasar sai abin da na ce musu. Da farko sai ku ɗauri niyya maza ku zo kafin su shirya. Ku biyo ta kadar Kwankemba, don ta wannan hanyar har ka shigo birni kowa bai sani ba. Ku taho tare da wannan yaro ya nuna muku hanya, domin ko ban da shi nan ƙasar ba wanda ya san wannan hanya. Sai ya ba wani amintaccen bawansa wai shi Barakai ya gaya masa yadda zai yi ya sallame shi. Sarki Abdulrahman kuwa bai sake komawa ta kan sarkin Sinari ba. Ana nan ran nan ya sa aka ɗaura wa dawakai sirada ya hau tare da yaran nan suka tafi shan iska. Har suka kai wata fadama suka sauka suna hutawa, sai ga wani Balarabe ɗauke da aku cikin keji. Ko da Musa ya ɗaga ido ya gan shi sai ya ce, "Alo alo, ga aku a saya mana." Nan da nan wani bawan sarki da suka je da shi ya kira Balaraben nan ya tambaye shi kuɗin akun. Balarabe ya ce, "In ba jaka guda ba, ba na sayar da shi." Da bawan nan ya ji haka sai ya ce, "A'a, da sarkin za ka yi ba'a? Kana tsammani sarki ya tambaye ka ƙarin karin magana ce?" Da bawan nan ya fusata sarki haka sai ya cika, ya ce a kama Balaraben nan. Bayan da aka zo da su suka tasamma wannan Balarabe kamar su cinye shi ɗanye da shi da tsuntsunsa duka. Da dai tsuntsun nan ya ga haka sai ya kaɗa fiffike ya ce, "Allah ya baka nasara, kada ka yi hushi bisa ga gaskiyar Ubangijina. Ni ma a jaka gudan nan da ya faɗi a ganina ya karya mini daraja. Kamata ya yi ai bai kamata a sallama ni jaka guda kaɗai ba. Kamata ai bai kamata a sallama ni jaka guda kaɗai ba." Sai sarki ya ce wa bayi su tsaya. Ya dubi ɗan tsuntsu ya ce, "Kai kuwa ɗan tsuntsun nan, mene dalilinka na wannan cika baki haka?" Sai aku ya duƙar da kai ya ce, "Akwai kuwa. Allah ya ja zamaninka. Taƙamar da nake yi ba don saboda kyawun jiki kaɗai nake yi ba, ba ko don saboda daɗin bakin nan da Allah ya bani ba, amma saboda baiwa wadda Ubangijinmu ya yi mini ta wajen iya duba. Har yanzu ta kai ni fagen ina iya ba da labarin abin da zai zo. Har yanzu ta kai ni fagen ina iya ba da labarin abin da za a yi nan gaba, balle ma a tambaye ni wanda aka yi a baya. In kuma labarurruka kake son ji, ko na aljannu, ko na ɓarayi, ko na sarakuna, in ka saye ni, in ya so ma kada ka sake ɓatar da kuɗinka a banza garin sayan Alfu Laila ko waɗansu littattafai na Turawa waɗanda ba su da wani labari daga tafiye-tafiyen ganin ƙasashe, sai fa na tarihe-tarihe da na lissafe-lissafe da na kiwace-kiwacen lafiya masu gundurar da mutane. In kuma ƙaruwa kake nema wurin arziki, in ka saye ni buƙata ta biya." Sarki ya ce, "Ta wajen surutun nan naka na wofi?" Aku ya ce, "Surutu ba abin rainawa ba ne, magana ai jari ce." Da yaran nan suka ji ya iya ba da labarai da ma abin da suke so ke nan, sai suka yi ta tsalle-tsalle suna murna. Sarki ya riƙe baki yana mamakin wannan tsuntsu. Sarki ya ce wa aku, "Tsaya, mene ne na wannan fafarniya? Yabon kai jahilci, in kana da hikima gaya mini yau shekarun Musa nawa?" Sauran mutanen da suka zo tare da sarki suka fashe da dariya suka ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, ka kashe mana bakinsa. Ya faɗi mu ji kan ba ƙarya ba." Aku ya dubi Musa ya ce, "Yau shekarunsa 14 da wata 5 har da kwana 3." Mutane suka ce, "A'a, ai ko Allah ya baka nasara, gaskiyarsa." Sarki ya ce, "Kai, ji ya yi wajen waɗansu ana faɗi. Labarin Musa yanzu ina ne bai kai ba?" Ya sake cewa aku, "To mun ji ka riƙe wannan da ka ji mutane ke faɗi, amma wace rana aka haife shi?"
Aku ya sake duban Musa ya ce, "Ranar Juma'a da la'asar." Sarki ya ce, "A'a, ai ko gaskiyarsa." Ya dubi Aku ya ce, "Da yake kana da hikima, sai ka gaya mini mai zai fara aukuwa gare shi?" Aku ya ce, "Ba za ka so ka ji wannan al'amari ba, don zai ɓata maka rai ƙwarai, ya fi kyau a bar kaza cikin gashinta." Sarki dai ya nace sai ya gaya masa, in ya ƙi kuwa yanzu ya sa a hura wuta a babbaka shi da ransa. Kash! Mai karatu, nan muka kawo ƙarshen wannan abubuwa na wannan mako. Ku biyo mu a shiri na gaba don jin ya ta kasance. Ga wanda ya fara alaƙa da mu wannan tasha ta Manyan Gobe TV, to ya daure ya danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. A huta lafiya.